الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukaki wanda ya kaddare mu da sake haɗuwa a wannan gari na Giga ne, wanda an sani wuri ne na zuwan mu da tunatarwa. Muna roƙon Allah wannan haɗuwar tamu Allah ya sanya mata albarka. Mun zo ne saboda tunatarwa, kuma mun zo da malamai masu yawa da za mu kwana muna yi da koyo shi akwai malamin da zai yi. Allah ya albarkaci wannan wa'azi da halartar malamai. Muna roƙon Allah ya saka mu malaman da alkhairi, da waɗanda suka yi wa'azin da waɗanda ba su samu yi ba, Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. ‘Yan uwa mutanen Giga ne, ba mu zo muku don mu kira ku cewa ku zo ku bi ra'ayinmu ba, amma mun zo mu kira ku cewa ku zo mu bi tare da mu, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba ra'ayinmu ba ne, haka Qur'ani ya faɗa: wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Kun ga wannan umarni ne na Allah, ba ra'ayi ba ne, ba shugaba ne na siyasa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi ne shi ka sa a samu tsira, dole ne a bi shi. Wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu, duk abin da manzon Allah ya ba ku to ku karɓa. In dai addini na, to abin da manzon Allah ya ba da shi ne za a karɓa, don shi aka aiko da addini. Duk yadda ka bauta ma Allah ba tare da ka karɓa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yaki masa. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo ya hane ku da gare shi to ku hannu da gare shi. In ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari. Wannan shine ma'anar ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Wato yi ma annabi da'a ga abin da ya umarni da shi. Ka ce da annabi manzo Allah ne, to kai mai da'a ga abin da ya zo da shi. Wa tasdiqu bima akhbara, duk labarin da annabi ya ba da, ko ni kana ganin mamaki ne, to kai ka gaskata. Ko ni mamakin gaskanta. Washna ma naha anhu wa zajara, da nisanta abin da annabi ya hana yayi tsawa gare shi, to nisance shi.
Wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a, kuma da cewa ba a bauta ma Allah da komi zagai. Yawa mutanen gida ne, kusan da wannan ba faɗa Allah ce ba samu ba. Sannan ku sani akwai haɗari, haɗari kuma babba ga mutumin da bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin haɗari, wallahi babban haɗari. A Annabi ne ba da labari da kanshi cewa Yahudu sun kasu gida 71, Kiristoci Nasara sun kasu gida 72. Yace amma wannan al'ummar za su kasu kashi 73. وستفترق أمتي على 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة. Al'umma ta sai sun kasu gida 73, kuma duk wuta sun kai banda ɗaya. Wannan ɗayar, sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace ɗaya ce? Sai Annabi ce ma ana alaihi wa ashabi. Eh, hiya allati ala ma ana alaihi wa ashabi, ita ce wannan da akan abin da nake akai ne da ni da sahabbai. Duk abin da Annabi bai bisa gare shi kamin ya mutu da shi da sahabban shi, to duk wanda ya riƙe shi ya shigo cikin firaqun nariya, ɓangarorin yan wuta. Kun san ko akwai asara, ka rayu, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi hajji, ka yi sadaka, ka sada zumunta, ka yi kaza, ka yi kaza, amma kuma ka zama ɗan bid'ar da za ka zama cikin ɓangarorin wuta. An yi asara ko ba a yi ba? To yan uwan musulmi, sai mu duba mu gani, tun da dai duk abin da Annabi yake bisa gare shi da shi da sahabbai ne shi ne waɗanda sun karɓa za su kai aljanna, sai mu duba mu gani nina na muke riƙe da shi wanda Annabi da sahabbai ne suka riƙe, wanda ba su sake shi ba suka bar duniya. Nina na kuma ni mun ga ƙara abin da muka ƙara ɗin nan mu aje, wanda kuma Annabi mun tabbata yana akai ne da shi da sahabbai ne mu riƙe. Yan uwa, mu zo mu bi aikin mu kwanta billah, mu shimfiɗa shi, mu kasa ga faifai. Kaza Annabi yana bisa gare shi da sahabbai ne, mu riƙe. Kaza Annabi ba ya bisa gare da sahabbai ne, kirkirowa aka yi, mu aje. Haka za mu bi komi, sallan mu mu kasa daga, azumin mu mu kasa shaga, komi namu na addini mu ainihin watsa shi ga hili, mu ga abin da a daidai da karantar manzo Allah mu riƙe, wanda ya saba makarantar manzo Allah mu aje. Wallahi shi kadai ne hanyar tsira gare mu, shi kadai. Duk wata hanya wadda ba wannan ba, wallahi halaka ce. To mu zo mu ga abubuwan da aka kirkiro a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Ko da ya zo Madina, Yahudawa ya isko mutanen Madina suna da wasu ranunnuka guda biyu waɗanda suke na idi na gare su. Sai Annabi ya ce an hurhura muku da yinunnuka guda biyu, yinin Idul Adha da Idul Fitr, su ɗaya a idin musulmi na shekara. To kun ga in mun riƙe su, su da mun ka samu ga Annabi, mun tsira. Amma muka yadda duk an kirkiro na idi wanda ba su ba, to mun halaka, mun shiga cikin ba da. Sai aka zo aka kirkiro wani idi, wai idin maulidi ko maulidi, ba Idul Adha ba, Idul Fitr ba, maulidi. Kuma an kai ta nema ƙarya game da maulidin, ƙarya. Wani shehi ya zo ya ce wanda duk ya sha ruwan wurin maulidi bai shiga wuta. Ruwan da aka wurin maulidi ko sha su bai shiga wuta, ruwan maulidi. In an ka tambaye su, ko kuma ko ma ba a tambaye su ba, abin da suke cewa, ai mu muna maulidi don son Annabi. Ba haka suke cewa ba? To akwai tambayoyi da ya kamata a yi masu, kuma yan akwai masu maulidi a gida ne, muna so su amsa tambayoyi. In akwai masu maulidi a gida ne, muna so su amsa waɗanda tambayoyi.
Shehin su ya amsa. Tambaya ta farko, ni ka sa kuna maulidi? Son annabi. Ba haka suke cewa ba? Sun ce suna yi don son annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu musu tambaya ta biyu, son annabi ka sa ai maulidi? Suka ce eh. To wai Abubakar Siddiqu da Umar da Usmanu da Aliyu da su Aisha da su Fatima, su Abu Huraira, su Abdullahi ibn Abbas da sauran sahabbai, wai ba su son annabi? Ku amsa ba, ku ce ba su son annabi. Ce Abubakar bai son annabi, ko ka ce Umar bai son annabi, ko Fatima ɗiyar manzon Allah, ko Aisha da sauran ummahatul mu'minin, ku ce cikin su ga wanda bai son annabi. Tun da bai son annabi ka sa ku maulidi ko? To waɗanda sahabban waɗanda suka yi gwagwarmaya tare da shi har addini ya tsaya, su Abubakar Siddiq, waɗanda suka shiga har cikin kogo tare da annabi, suka yi hijira tare da annabi, suka yi karanta komi. Abubakar Siddiq ya ba da rayuwa ne da dukiya ne da lokacin shi ainihin don kariyar addini, don kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai mai buɗe baki ya iya cewa wai Abubakar bai son annabi, ko ya ce Umar bin al-Khattab bai son annabi, khalifa manzon Allah nabi, ko ya ce Usman bin Affan bai son annabi, ko ya ce Ali bin Abi Talib bai son annabi? Akwai mai iya buɗe baki ya ce haka? To in dai har akwai ɗan maulidi a gida ne, to mun jiwa musu wannan tambaya, su ba da amsarta, su ce ba su son annabi sahabban, ko su ce suna son annabi. Amsar muka so, su ce suna son annabi ko su ce ba su so. Eh ko a'a. In sun ce ba su son annabi, to wannan kowa ya san dai ƙarya ta suka yi ko? To in sun ce suna son annabi, wanda shi a wajibi su ce a'a, Abubakar na son annabi, Umar na son annabi, Usman na son annabi, Ali bin Abi Talib yana son annabi, sahabban annabi duka masoyan annabi na. Sai mu koma musu tambaya ta uku, mu ce shin sun yi maulidi? Tun da kun yarda suna son annabi ko, ku kuma da ka yin maulidi don son annabi kuka yi, to kun yarda waɗanda sahabbai na son annabi, shin sun yi maulidi? Ko ko naku son daban yake da nasu? In ko son duk gudana, wada sahabban ga ka son annabi haka ka son annabi, to su sahabban sun yi maulidin da kuka yi? In dai ba ƙarya kuka yi ba, don son annabi kuka yi, to ku ba da amsa wani sahabi ya maulidi ƙwara ɗaya cikin sahabban manzo Allah, ko wanda ya maulidi ƙwara guda cikin sahabban annabi. Waye maulidi? In ko babu wanda ya yi maulidi cikinsu, to kun tabbata makaryata kenan, ba don son annabi aka maulidi ba. Ku dai kuna son, kuna maulidi saboda ku gyara Allah ku kawai, saboda ku cika aljifanku, ba don son annabi ba. Kan son annabi kan ƙarya ne. Saboda haka mun sha jefa waɗanda tambayoyi duk inda muka zo muka yi wa'azi, har yanzu ba mu samu wani shehin da ya gaje ya ba da tambayoyin guda uku ba ko huɗu. To kun tabbata makaryata kenan. Gaba ɗaya dai maulidi ba ya cikin addini, bai cikin musulunci. Gaba ɗaya bai cikin addini. Kuma kuna karatu littattafan musulunci, yan uwa mutanen gida ne. Kun karanta Akhdari ai ko? Kun karanta Ashmawi ko? Kun karanta Izziya ko? Kun karanta Risala ko? Kun karanta Askari ko? Kun karanta Muktasar ko? To cikin waɗanga ina aka ga babu maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amma cikin waɗanga littattafan akwai babu qada'il haja, har da ladubba guda 14 waɗanda mai Izziya ya kawo. Ashe kenan ko kashi ya yi maulidi matsayi a musulunci. Don in ka zo kai kashi ka bi sunnan annabi, lada za ka samu. Waɗanda ladubba in ka cika su ka bi sunnan annabi, za ka samu lada ko? To maulidi wani ba ka lada, wai sa ka?
Ba a sa ka ba. Ana baka lada ga abin da ba wanda ya saka, kai ka sa kanka. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu wallahi addini muke karantar da ku kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya ce mu ce, in bai ce ba mu cewa. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nar illa wahida. Al'umma ta sai sun kasu kashi 73, duk wuta sun kai banda ɗaya. Wata ɗaya ce? Yace wanda ya riƙe abin da nake da shi a kai ne da ni da sahabbai na. Kuma annabi da sahabbai ne kun san ba su yi maulidin ba, kun san ba su yi ba. To yan kun ka riƙe shi kuna cikin wani ɓangare kenan, cikin ɓangarorin da annabi ya faɗa 73 da yake duk wuta sun kai, guda ɗaya za ta je aljanna, kuma gudan nan ita ce wadda ta riƙe abin da annabi da sahabbai ne suka kai. To cikin wani ɓangare kuke kenan? Cikin wani ɓangare kuke? Kuna cikin alfirakun nariya. Saboda haka babu wani dattijo ko wani tsoho ko wani shehi wanda ya isa ya ba da wadda amsoshin tambayoyin ba, ba wanda ya isa ya ba da su. Saboda haka muna cewa yan uwan musulmi a ji tsoron Allah a bari. Mu abin da muka so muna cewa ne ku gyara, mu shirya da mu da ku mu samu tsira baki ɗaya. Abin da a fatan mu kenan. Muna so mutanen Giga ne da mu da ku duk Allah ya haɗa mu cikin aljanna. Muna so Allah ya tsayar da mu daga wutar shi, daga azabar shi. Shi yasa muke kiran ku, ku zo mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in an ka bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu. Qur'ani ya faɗa, in kun yi ma Annabi da'a kun shiryu. Ba Qur'ani ya faɗa ba? Haka Qur'ani ya faɗa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku bai zama mumini, kammalallen mumini wanda aka itibari da imanin shi, hatta akuna ahabba ilayhi, sai ya fi so na, sai na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi, min waladihi, daga ɗiya ne duk da ya haifa. Ka hi son manzon Allah da 'ya'yanka duka? Wa walidihi, da uba ne wanda ya haife shi. Ka fi son manzon Allah bisa ga babanka. In babanka ya aza ka bisa ga hanyar da ta saba mata manzon Allah, ka bijire ma ubanka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wa nasu ajma'ina, da duk mutanen duniya baki ɗaya, in shehinka ya aza ka bisa ga hanyar da ta saba makarantar manzon Allah, a je maganar shehinka ka bi manzon Allah. Hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ka hi son manzon Allah bisa ga ɗiyanka. Ka fi son manzon Allah bisa ga babanka da ya haife ka. Ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga duk mutanen duniya baki ɗai, hatta da kanka. Umar ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, aw kama qala Umar. Umar ya ce, manzon Allah, na fi son ka bisa ga komi in dai ba raina ba, in dai ba kaina ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, har yanzu baka yi imani ba. Imanin sai ya ƙaru, don gaskiya su sahabbai suke faɗi. Sai ya ce, ya manzon Allah, al'ana anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Wallahi manzon Allah, na hi son ka yanzun ga, na ji na hi son ka bisa ga komi, hatta da raina, hatta da kaina, na fi son ka bisa gare ni. Sai manzon Allah ce, al'ana ya Umar, yanzu kan kai imani. Imani ya zo. Don haka sai ka hi son manzon Allah bisa ga kowa a duniya, bisa ga komai na duniya, ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce, salatun man kana fihi wajada bihinna halawatal iman. Salatun man kana fihi, duk abubuwa guda uku, duk wanda ya tattara su, wajada bihinna halawatal iman, ya samu daɗin imani, ya samu ɗanɗanon imani da waɗannan abubuwa guda uku. Mina na abubuwan nan guda uku? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ya fi son Allah da manzon Allah bisa ga duk abin da ba su ba.
Ya fi son Allah da manzon Allah bisa ga duk abin da ba so ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutumin da ba dan komi ya kasance ba in ba don Allah ba. Abuta ta don Allah, abuta ta addini, abuta ta zuwa wa'azi, abuta ta zuwa makaranta. Mutumin da ka gani akan sunna sai ka ga cewa kana so ne ba don komi ba sai don sunan nan da yake riƙe da ita. Mutumin da yake wa musulunci hidima, yana wa musulunci aiki, kaga kana son wannan mutum ba don wani abu da ya maka ba, don dai hidima da ya kawo addini, don Allah kawai. Abu na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah, kama yakrahu an yuqdhafa fil nar, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ya kyamaci komawa cikin kafirci, ko ya yi zama cikin kafircin ko ma bai yi ba, yana kyamar dai duk wani abu da zai kai shi ga kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fil nar, kama yadda yake kyama a jefa shi wuta. Kun san ba mai so a jefa shi wuta, ko da wanga karama ta duniya, balle wancan ta lahira wanda aka bala'i a cikin ta. Wa innaha la ihdal kubar, ɗaya ce daga cikin manyan manyan bala'o'i. To yadda yaka kyama a jefa shi wuta, haka yaka kyamai yayi abin da zai fitar da shi musulunci, yana tsoron kafirci. To waɗanda guda uku, duk mutumin da ya haɗa su, Annabi ce wajada bihinna halawatal iman, ya samu daɗin imani da su. Imani ya shige shi, ya shiga zuciyar shi, ya ɗanɗani romon imani, ya ji daɗin imani. Don haka duk mai ƙoƙari mu sifantu da wannan. Ka zaɓi manzon Allah bisa ga kowa. Uwarka manzon Allah ya yi ta, babanka manzon Allah ya yi shi, malaminka manzon Allah ya yi shi, kowa na duniya manzon Allah ya yi shi. Ka zaɓi manzon Allah a kansu. Bagiran da cikinsu duk wanda ya ƙoƙari ya aza ka bisa ga wata hanya wadda ta saba ma hanyar da manzon Allah yake a kanta, ka bijire musu, ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In duk mutanen gida ne sun yi ƙoƙari su aza ka bisa ga wata hanyar da ta saba ma ta manzon Allah, duk ka bijire musu, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lafiya lau za ka shiga aljanna. Don ba wanda adda aljanna da zai baka. Allah adda aljanna ya ce kun ba a samun ta sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Wa qalu ya Rasulullah, man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk al'umma ta yan aljanna ne, in ji manzon Allah. Kowa illa man aba, sai wanda bai buƙata, sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce, ashe manzon Allah akwai mai kin shiga aljanna? Yace eh, wanda ya min da'a ya bi ni da komi da komi da manzon Allah ce kana biyar manzon Allah, manzon Allah ce dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Kwai ya zai manzon Allah da'a zai shiga aljanna. Jama'a, kun yarda mai manzon Allah da'a? Kwai yi manzon Allah da'a, in ji manzon Allah da kai ne ce zai shiga aljanna. Hadisin Bukhari ne. Abu Hurairah ya rawaito hadisi. Kun yarda mu bi manzon Allah? Kun yarda mu aje kowa? Mu aje ra'ayin kowa, mu aje ra'ayin iyayenmu in ya saba makarantar manzon Allah, mu aje ra'ayin malamanmu, mu aje ra'ayin duk malaman duniya da duk mutanen duniya, don mu bi jagora babba wanda in an bi shi a tsira, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun yarda mu wannan? Wa in tuti'uhu tahtadu.
إن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ce in kun bi annabi kun mai da'a ga duk abin da ya zo da shi, to kun shiryu. Kuma shirya ga yadda aka ta roƙo, ihdina siratal mustaqim, kullum sai ka karanta ta marratu kasira, kullum ko cikin sallah ɗaya kake karanta ta, so nawa kake karanta ta, ihdina siratal mustaqim. Ashe me ake roƙo kamar a samu shiriya? Cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. To ga shiriyar nan da kake ta nema, wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzo Allah kun shiryu. Biyan manzo Allah shi ake shiriya. Ashe abin da haka ta nema ga Allah ka gane shi ko baka, to kana ta nema abu sai ka gani sai ka hita batu ne, kaga ƙarya kake kenan.
In dai kana neman abu da gaskiya, to da ka gane shi ka riƙe. To duk mai neman shari'a, ya mutane gida ne, duk mai neman shari'a ba wanda ya kabi ya yi mai da'a in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai neman shari'a, in ko kace kana neman shari'a kuma ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wallahi ƙarya kake, ba shari'a kake bida ba. Ba Allah ya ga dama ya aiko shi kuma ya zama manzon ƙarshe, ba wani annabi wanda zai zo baya gare shi. Ashe inda har Allah bai buƙata kai duk annabawan da aka aiko, don me an ka aiko shi, balle ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو
Bashar ba a aiko wani manzo ba. Duk manzannin da aka aika don a yi musu da aka aiko su. Haka dai za a aiko manzo ɗaya ko karanta tarihi, manzon Allah ya yi kaza, manzon Allah ya kaza. To duk manzannin Allah da aka aiko don a yi musu da'a ne, don a bi su ne, don haka aka aiko su. Don haka mutanen gida da za ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗuwan mu ga mu za mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tabbas maganar da ba ta da koko kanto wadda Allah ya yi, mun shiryu in dai mun bi shi. Wa in tudi'uhu tahtadu, in dai shiriya kuka bida, to ga shiriya nan ga hili kuna gani, ga maciji ana bin shayi, wani rauɗe-rauɗe duk ba a yi, tun da ga macijin ana gani. Shiriyar da kuka nema ga ta, Allah ya faɗa muku, biyan manzon Allah shine shiriyar, kuma ba mai shiga aljanna sai wanda yake akan shiriya. Ihdina siratal mustaqim. As-siratal mustaqim ita ce musulunci tsintsa wanda yake daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin wa musulmi, ku yi ma malaman ga addu'a waɗanda suka bakwance ku, don ɗaya sun su zo muku da wani irin babban alkhairi, ita ce su tallata muku sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi musu addu'a ta alkhairi, sun zo muku da alkhairi, don haka ku gode ma abin da suka yi, ku yi musu addu'a ta alkhairi. Don haka muna roƙon malaman nan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da kuka zo kuka ba da goyon baya, kuka ajiye lalurorin ku, kuka zo kuka saurari maganar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya yi muku albarka da ku da matayenku da ƴaƴanku da dukiyoyinku da komi naku, rayuwarku da lahirarku da Allah ya sanya mata albarka. Abinda muke fata ya kasance kenan, kuma Allah ya kasance ya sa aljanna ta zama ita ce makoman mu. A tambayar da aka karanta, masu kama hanwawa ko suna saidawa, to ba san hukuncin ta ba. Da Allah ya yarda. To,
Akwai wannan na biyu da ya ce shi kuma ya ce, assalamu alaikum malam, ya ce me hukuncin masu yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna kiɗe-kiɗe da raye-raye?
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam ko Isa ibn Maryam. Wa qulu Abdullahi, innama ana Abdullahi wa rasuluhu. Kakku wuce wuri ga yabona kamar shi suka yi ma Isa dan Maryam. Sun hurce matsayin shi. Duk yabon da za ka yi mai bai wanda Qur'ani ya miki ba. Qur'ani ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wa innaka la ala khuluqin azim. Akwai wani yabo wanda ya wannan? Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kana shiryarwa zuwa ga hanyar ƙwarai. Akwai wani yabo wanda ya yi wannan? Ha? Amma yabon shirme, faluzu bihi tanju fa inna Muhammada يفوز به المرجي والبه والمحدث. ها؟ Wa faluzu bihi, ku dogara ga Annabi, fa inna Muhammada, manzo Allah, yafuzu bihi al-murji, mai saurare yana fa'idantuwa, yana ribanta da sauraren shi, wal muhaddisu, da wanda ke karantawa. Sai a zo ana shirme, ana karatun wasu abubuwan da ma sai sun hidda mutum musulunci. Ha?
Wani mawaƙi cikin mawaƙa masu madahi kuma sun ɗauke ta ƙwarai alburda. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Wasu abin da cewa wai duniya, fa inna min judika dunya wa darrataha, da duniya da kishiyar duniya, lahira kenan. Min judika wani abu ne daga cikin baiwar ka ya kai annabi, ba baiwar Allah ba ce. Kuma wani abu ne min judika, min ba tabi'idiyya, min kaga ba iya ka baiwar annabi ba annan ba. Duniya da lahira gaba ɗaya wani ɗan abu ne cikin baiwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min ulumika ilma Allah wal qalam, sannan ilimin Allah lawhul mahfuz wanda ko na ciki, wal qalam da alqalamin kudura wanda Allah ya ce alqalami ya rubuta koni ya rubuta wanda zai kasance har koyaushe, har alkiyama, har koyaushe, kamin a halicci ƙasa da sama da shekara 50, 50,000. Ha? To wannan ilimin da aka lahul mahfuz, kun san ko komai na nan cikin sha umar kitabi ko? Da abin da alƙalami ya rubuta duk, wa min ulumika wani ɗan abu ne na ilimin ka kai annabi. Wani abu ne wa min ulumika, yana cikin ilimin ka, ba ilimin annabi kenan ba, wani ɗan abu ne ba. Ilmin lahu wal qalami gaba ɗaya abin da a cikin lahul mahfuz da abin da alƙalami ya rubuta gaba ɗaya wanda Allah ya ce ya rubuta gaba ɗaya wani ɗan abu ne na ilimin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wanga mi ya riga ma Allah? Bai riga ma Allah komai ba. Irin waɗannan abubuwa a kawai shirkiya suna nan cikin madahin da suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wanda ka son yabo ga annabi ya karanta alkur'ani ya isa. Waɗannan yabo da suka yi annabi suna ɓacin Allah, suna sifanta Allah da annabi da sifofin Allah, haka ma suke sifanta shehunansu da sifofin Allah. Wannan akwai abubuwan da ke iya fitar da su musulunci daga ciki, ba su da bisa ga tsari. Sannan kiɗi, annabi makaɗi ne? Cikin sahabban annabi akwai makaɗi? Yadda kuma ga addini da kiɗi, kun san ba addini ba ne, wasa ce. Ba kiɗi cikin addinin musulunci, babu kiɗi. In ku akwai kiɗi, ku haɗa mana wani sahabi ne ya yi. Wani sahabi yawa manzo Allah kiɗi? Ya yabi manzo Allah da kiɗi? Babu. Sahabban manzo Allah suna yabon annabi da abin da ya zo a cikin Alkur'ani, suke yabon annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. In su Hassan bin Sabit suna waƙoƙi ne yabon annabi da kariya ga annabi, amma ba su faɗin duk abin da ya saba musulunci, ba su faɗi, sai abin da ya tabbatar da musulunci. Saboda haka yan uwa, waɗannan wake-wake da kaɗe-kaɗe ba su cikin addini gaba ɗaya. Saboda haka ina yi muku wasiki da cewa ku nisance su, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawa ɗaya ta ka ɗaukar mutane. Dama shi musamman an yi jawo hankalin yara, yaro abin da ya kaso ya ga ana kiɗi ana rawa, shi kenan ya tashi. To ana cewa tashiwa ba da kyau, ga inda za a tashiwa kuma an ce ladara ka samu. Yan buga lo. Ba cikin addini ba ne, ba addini ba ce gaba ɗaya, kiɗi ba a cikin addini. Saboda haka yan uwan musulmi ku nisanci wannan. Kuma ku ji tsoron Allah. Ku rinka aza ‘ya'yan mutane bisa ga karantarwar manzo Allah, ba bisa ga abin da ya saba ma karantarwar manzo Allah ba. Ku lalata ma yara tarbiyya. Kuna lalata tarbiyyar yara ‘yan mata da maza, kuna sa su kiɗe-kiɗe da raye-raye. Kun ɓata musu tarbiyya gaba ɗaya. Maimakon ku aza su bisa karatun Qur'ani da karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da azkar waɗanda annabi ya karantar, ga sunan azkarul yawmiya na yini, na sahe da yamma, ga sunan bayan salloli, ga sunan kowane lokaci ga zikiri wanda annabi ya karantar. Maimakon ku aza yara bisa gare su, sai ku aza su bisa ga raye-raye da kiɗe-kiɗe, ku ɓata musu tarbiyya. Ba haka malamai ku ji tsoron Allah, ku aza yara bisa ga tarbiyya ta musulunci, ku raba su da waɗannan kaɗe-kaɗe da in ko ba su bari ba, to ku dattijawan giga ne ku hana 'ya'yan ku ruwa. Kowa ya hana ɗan.
Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare iyalanku, ku kare kawunanku, ku kare iyalanku daga wuta. In ka bari ɗanka yana aikata waɗannan abubuwa, ba kare shi daga wuta ba, ba ka yi ƙoƙarin aza shi akan shari'a ba, kuma babu abin da za ka kare iyalinka daga wuta in ba aza su akan shari'a ba. Don haka yan uwa, Allah ya ba mu ikon kahe dugaduganmu akan sunnan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubuwan da suka saba ma sunna na bid'o'i kuma Allah ya ba mu ikon kaurace masu. Bid'a kun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake: hujibatin naru bishahawat wa hujibatil jannatu bil maq'ad. An zagaye wuta da abubuwan shawa. Duk abin da aka shawa, rai ga shawa, mafi yawa in an kai aka ta sai wuta rayuwa. Saboda haka duk waɗanda abubuwa shahawatu ne. Wa hujibatil jannatu bil makari, ita ko aljanna an zagaye ta da abubuwan da rai bai so, sai an cire rai. Cire rai ake yi sai abin ƙwarai. Rayuwar ta kanta, ma ubaru nafsi inna nafsa la'amaratu bisu. Mafi yawa rai abin da take horo da shi, abin da an mummuna shi take horo da shi, ba abin ƙwarai ba. Sai kai ƙoƙarin tilasta ta ga hana ta ga abin nan da ba na ƙwarai ba, ka tilasta ta ka aza ta bisa ga abin nan na ƙwarai ko da ba ta so ne. Saboda haka ku bi sunnan Annabi ko rayuwar ku ba ta so. Ku raba rayukan ku da bid'a ko da rayukan ku na shawa, saboda magana Annabi, an zagaye wuta da abubuwan shawa, an zagaye aljanna da abubuwan da rai bai cika son su ba, an zagaye wuta da abin da akasarin rayukan mutane suna so ne. To ku raba a kanku da abubuwan da mafi yawansu masu kai ga wuta ne. Ku aza kanku bisa ga abubuwan da suke kai mutane zuwa ga aljanna, shine abubuwan nan da rayuwa ba ta so, waɗanda su ne karantarwar musulunci: sallah, azumi, karatun Qur'ani, zuwa masallaci, zuwa wa'azi da sauransu, sada zumunta da sauransu. Abubuwan nan da rai bai so, to ku aza rayukan ku a kansu, shine zai sa ku samu aljanna. Allah ya azurta mu da samun aljanna. Allah ka sa mu yi ƙarfin rayukanmu, mu raba su da bid'o'i, mu dawo da su akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Allahu akbar.